Ji wani malami yana karatu ranar Asabar ɗin nan, ya saka wani littafi na Al-Khilafu Bainal Ulama, yana cewa ai Imamu Ahmad bin Hanbal yakan kai ziyara wa malamai har waɗanda ba sa daidai fahimta da su. Wallahi, wallahi, wallahi malam, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ya kamata ku dinga fitar da karatu wa al'umma yadda za su gane. Malam, ka san da ka tsaya gaban Allah. Professor, ka san za ka tsaya gaban Allah. Allah, za ka tsaya gaban Allah. Professor, ka san za ka tsaya gaban Allah. Za ka tsaya gaban Allah. A ina Imamu Ahmad bin Hanbal ya taɓa kai ziyara ma wani malamin biɗa mai karanta da mutane? A ina? Malamin biɗa? Sai ka tantance, ka ce malaman ahlus sunna, ka yi bayani. Amma ana ganin ku da malaman biɗa kuna rungumansu, suna kai muku ziyara, kuna zuwa ku je ku karɓi aure a gidajensu, kuna zuwa wajen shaidan aurensu, wanda shaidan auren ma biɗa ne, su kuna rungumansu, kuna cin abinci a restaurant da su. Ka zo kana cewa wai Ahmad bin Hanbal yana mu'amala da wanda suke da saɓani da shi. Lokacin wanda sako kake faɗa? Kana isa da sako ne da malaman biɗa wanda ake ganin hotunan ka tare da su, kana so ka ba da kariya. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi Ahmad bin Hanbal bai taba mu'amala da wani malamin biɗa ba, bai taba ba wallahi. In kuma kana da shi ka kawo, kana da shi ka kawo. Ku daina yaudaran mutane. Za mu tsaya gaban Allah. Yawa, za mu tsaya gaban Allah. Yawa, Ahmad bin Hanbal, wallahi ba wani malamin biɗa da Ahmad bin Hanbal ya taba kai masa ziyara cikin gidansa, malamin biɗa mai batar da mutane. Babu. Cikin Mu'tazila babu. Ya je ya rungume shi a gansu tare, har abada, har abada babu wannan. Yawa, har abada babu. Haka kuka zo kuka dulmuye kan mutane akan Ibnu Makhluf, wai Ibnu Taymiyya ya kai ziyara wa Ibnu Makhluf. Ibnu Makhluf ba malami ne mai karanta da mutane ba. Ibnu Makhluf alƙali ne da ya ɗaura Ibnu Taymiyya saboda shi dan biɗa ne. Lokacin da bai da lafiya, Ibnu Taymiyya ya je ya gaishe shi. Amma Ibnu Taymiyya bai taba zuwa wajen wani malami mai batarwa wanda yake kira irin kiran da rubabben professor na Abuja yake yi na batar da mutane ba. Bai taba zuwa ya je haɗa kai da irin haɗa kai kamar yadda kuke haɗa kai da irin maɗata hauka na Kano ba. Bai taba yi, bai taba zuwa ya kai bene ya kai ziyara wa three idiot, irin wayannan yara masu batar da mutane na jihar Bauchi ba. Wallahi bai taba yi ba, ko ba zai yi ba. Har Ibnu Taymiyya ya mutu, ba wani malamin biɗa mai batar da mutane da Ibnu Taymiyya taɓa mu'amala da shi, ya jawo shi jikinsa, ya je gidansa, shi ya je gidansa, wallahi babu. Muna magana ne akan malaman biɗa masu batar da mutane, ku je kuna runguman juna da su, kuna cin abinci da su, kuna zuwa wajen shaidan daurin auren su. Wannan na cikin matsalan wannan al'umma. Dole a matsayinka na mai karantarwa ka ilmantar da mutane su gane wannan. Amma sai ka zo ka tukuikuye magana, ka watsa shi domin kawai ka kare kanka, ka sa wa mutane shubuha. Ba za mu ji tsoron Allah ba? Za ba ka tsaya gaban Allah. Wala za ka tsaya gaban Allah. Wannan ilimin amana ne. Kada neman abin da kake so na duniya ya sa abin da ka san shi na ilimi a matsayinka na malami ka tukuikuye shi, ka bar shi a buɗe, ka bar shi a rufe haka. Ba daidai ba ne wannan. Cin amanan ilimi ne wannan. Saboda haka idan ku ya waye, kwakwalwanku ya buɗe, ƙirjinku ya buɗe. Ba wani malamin sunna cikin malamai na ahlus sunna wanda yake mu'amala da wani ɗan biɗa, babu shi. Babu, babu, ko mutum ɗaya babu. Ka samu malamin biɗa mai batarwa, malamin biɗa mai batarwa, malamin ahlus sunna ya je yana rabansa, su ci abinci tare, su yi kaza tare, wallahi babu. Kuma ka koma ka je ka gani, idan ka ga wannan to za ka samu abin da ya haɗa su, malamin sunnan nan yayi nasiha ce da kira ko inkari ko muƙabala ko munazara tsakanin sa da wannan malamin biɗa, sai su haɗu a wannan lokacin. Amma ka kawai taron shan shayi, taron maja, taron ikhwaniya, taron interfaith ta haɗa su, wallahi babu wannan. Yawa, siyasa ta haɗa su, a'a, babu wannan, ba wannan. Za ka samu inda malamai suka yi magana kan ka haɗu da malamin biɗa shine in ka haɗu da shi ka masa nasiha, in ka haɗu da shi ka kira shi. Yawa, kafin a yi komi sai ka fara masa nasiha. To su yan bidiyan sun san haka. Yawa, shi yasa Shehun Bauchi, wanda suke ce masa Shehu na Bauchi, Lokacin da suka haɗu da Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, a Saudiya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi suka haɗu da Sheikh Abubakar Giro Argungun a Saudiya. A lokacin suka je, Sheikh Abubakar Giro ya gaisa da shi, sai yake ce masa, "Ai ka zama ɗan izala tunda ka bar gemu." Ya ce masa a'a. A wasa fa yake gaya masa. Ya ce masa a'a. Ya ce me dai haɗa shi da izala batsala? Ya fa kawo masa ziyara ne, amma yana gwada masa aƙidarsa ga yadda take. Kaji yawa shine me dalili? Saboda Shehu Tijjani ya gaya musu a cikin Jawahirul Ma'ani, ya gaya musu, ya ce musu dukkanin wanda ka san yana gaba da shehu ko ya taɓa zagin shehunka, fala tujalisuhu, kada ka zauna da shi, wala tu'ashiruhu, kada ma ka bashi hannunka, saboda matsananciyar gaba. To mu ba gaba muke da su ba, iyaka me muke yi? Muna gwada musu albara, barranta muka yi da su, barranta muka yi da su akan aikin su. Inna bura'a minkum mimma ta'budu min dunillah. Shine so kaga hijranu ahlul bid'i yana cikin abin da malaman Ahlus sunna na zamani yanzu suke so su cire shi a cikin tsarin Ahlus sunna. To a matsayin ka na mai karantarwa, dole ka ilmantar da mutane su gane aqidan Ahlus sunna akwai kauracewa dan bid'a. Li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Ba fitina ba ne, aqidar mu ne. Ba fitina ba ne, aqidar mu ne. Haka abin yake. Yawa, ba yadda za a yi a ce kai malamin sunna ne, amma a ce wai kalmar bid'a ma baka yi faɗa a bakinka, wai kai malamin sunna ne. Wala ƙarya kake yi, saboda baka san wai hayaniya. Eh, na yi magana sai ka ce a ƙyale wannan magana na malaman social media ne, kai kuma maganan ka na malaman talabishin ne ko? Eh, mun ji kuna ce mana mu malaman social media ne, alhamdulillah. Eh, malaman social media, ko kuma malaman talabishin. Eh malam, su malaman talabishin ne, su ba malaman social media ba ne, kuma ƙarya suke yi. Yawa, ƙarya ma suke yi malam. Malami zai sayi waya ta 800,000, ko a saya masa wayan 300,000 na harke da ita a hannunsa. Crypto kake yi? In kai dan crypto ne malami, ya ka zo fito ka zo ka faɗa crypto kake ko kuma social media kake hawa da shi? Social media kake hawa da shi kai ma. Yawa, to mun ji mu malaman social media ne, kuma za mu faɗi gaskiya social media. Kai kuma malamin talabishin, ka je ka yi ta ɓoye ƙaryanka a talabishin ɗin. Yawa, ta ɓoye ƙarya, ta ɓoye sunna a talabishin, kana faɗan son zuciyarka. Wai kana malamin suna, wai kalmar bid'a ba za ka iya faɗa ba wai saboda kar ka zagi wasu. A'a, cif. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka malam, ka ji tsoron Allah. Yawa, professor, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Yawa, kamata ka fito ka gaya ma mutane gaskiya. Malaman Ahlus sunna ba sa haɗa kai, ba wani ɗan bid'a da suke mu'amala da shi. Ko da kuwa fa kana zuwa wajen shaidan ɗaurin auren su, ko da fa kana cin abinci da su a restaurant, ko da an ga hotonka tare da su, ko da fa an ganka a jirgi tare da su kun ɗauki hotuna, ka faɗa wa duniya gaskiya, aqidan Ahlus sunna babu mu'amala da wannan. Yawa, sai ka faɗi matsayarka kan kai ka zamo ɗan siyasa ne saboda hali irin na mene, na lalura kake yin haka, shikenan. Amma kar ka zo ka ɓata mana sunna sanadin wannan, kar ka yi haka. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka malaman Ahlus sunna, malami na karantar da abin da ya dace da lokacinsa ne. Saboda haka hijranu ahlul bid'a dole ka taba ta, sai ka shigo gaba. Yanzu abin da yafi damun wannan al'umma shine yan dariƙa, yan shi'a, yan ƙalaƙato. Babu yadda ka ce kai malamin Ahlus sunna ne sannan ba za ka taɓa wannan aƙidun ba. Wannan aƙidun ba zai yiwu ba. Yawa, kuma dole ka haska wa mutane su gane cewa democracy ba addini ba ne, kafirci ne, amma lalura ta same mu a ciki. Duk wanda yana cikin matsalolin mutanenmu, yana cikin abubuwan da za a karanta da al'umma. Mun samu kanmu ne mu tsaya takara a babin mene? A babin lalura. Mun samu kanmu ne mu mayara wa gwamna baya a babin lalura. Mun samu kanmu ne mu zabi shugaban kasa a babin lalura. An gane wannan? Duk wanda yana cikin karantarwan sunna da ya kamata a karantar da mutane a wannan lokacin. Matsalar mu ne na wannan lokacin. Amma ka koma gefe ka je ka zauna, kai bid'a ma baka iya faɗa cikin fatan bakinka, wai kai malamin sunna ne. Haka malamin ƙarya ne. Sai dai kawai an kira taron aure ka je kai nasiha na aure, mata su riƙe auren su ka bar wajen. Yawa, a wannan ƙarya kake yi. Yawa, Ka fara kawo mene magana mu'amalan iyaye, a riƙe iyaye, a riƙe iyaye. Ka zo kana magana kan iyaye kana kuka. To ai manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir salasa, sai da ya fara mene? Al ishraku billahi. Sai da ya fara da shirka wa Allah. Wa'azinka ka fara tabbatar da tauhidi wa huququl walidai kafin ake kai wa saba wa iyaye. Wanda ya san Allah, to saba wa iyayensa zai zama da sauƙi. In bai san Allah ba kuwa, to har zagin iyayen zai yi. Shine hikimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-ishraku billahi a farko, wa huququl walidaini na biyu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka raba mu da rikita rikita da matsaloli irin na wato ainihin fitina irin na malaman zamani. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Sai ya ce wala yazalu manhajuhu mihna ila yawmina hada. Manhaji na Imamu ahli sunnati wal jama'a har izuwa yanzu bata gushe ba, manhaji ne wacce take da radadi a ila mina haza, har zuwa yau. Duk wanda ya riko da ita ya riko da zafi, abu mai zafi, kuma ya riko da gaskiya. Wal usul allati qara alaiha wa sara alaiha la tazalu mihnatun lin nas ila al'an. Yace usul wanda Imamu Ahlus Sunna ya rayu akai har zuwa yanzu bata gushe ba, wanda ya riko da ita cikin mutane yana samun challenges. Kuma wallahi haka ne, har yanzu tana wahala wa mutane. Faman shadda anha, duk wanda ya ware kansa akan wancan tafiyan Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, wallahi qad umtuhina bi Ahmad, to haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya jarabce shi, ya jarabce shi. Kazalika shi kuma wanda ya riko da aqida irin na Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a, to shi ma Allah zai jarabce shi. Wa manhajuhu, da matafiyarsa, wa aqidatihi, wa aqidatuhu, da kuma aqidarsa. Kana Ahmad mihnatun alladhi yanala minhu yadullu ala dalalihi wa khubsihi wa sharrihi. Duk wanda ya sake irin hanyar da Imamu Ahmad ya sha wahala akai, to babu shakka ya sake hanyar da ya kamata ya samu falala, sai dai ya kasance a cikin bata, wa khubsihi, da datti, wa sharrihi, da kuma sharri. Walladhi yu'azzimuhu wa yuqaddiruhu kana ya'lamu an-nas annahu min ahli sunnah. Duk wanda kaga yana girmama Imamu ahli sunna Ahmad bin Hanbal, yana girmama shi, yana kaddara aikinsa, to ka sani wannan mutumin fa a cikin mutane da cikin ahlus sunna ne. Annahu ma yu'azzimu wa yubajjilu Ahmad wa ghayruhu illa min ajalli hadhihi sunna. Babu wanda zaka ga suna girmama Imamu ahli sunna wal jama'a Ahmad bin Hanbal sai wanda suke marka sunna na daidai. Wala nabula Ahmad wa tabawwa'a hadha al makana wa ghayrihi ka Shafi'i wal Malik. Yace Imamu Ahmad bai samu wannan matsayar ba da ire-irensa kamar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Imamu Malik da Imamu Al-Auza'i wa ghayrihim da wasunsu. Ma nabalu wa nabbahu fil umma, ba su samu wannan ba. Allah ya sanya faɗakan, Allah ya sanya su masu tasiri a cikin al'umma, wa azzamu fiha, Allah ya girmama su a cikin al'umma, illa li tamassukihim bis sunna, face sai riko da sunnan su.